Dai waɗannan da suke cikin wannan ƙungiya da aka ƙaddamar da ita, wato Jamo Social Media Forums.
Yau ne Allah ya kaddara ya kuma tabbatar da cewa mun kaddamar da mutane wanda za su yi harkar na social media. Harkar social media yanzu ta tashi fiye da yadda ake yin ta da. Don haka shi sa kowane ɗan takara ke ganin ya san muhimmancin social media, domin mutane da yawa suna amfani da wayoyinsu suna sanin abubuwan da ke ciki. Duk da haka nan kuma akwai kuma mainstream media, wato radio da television, wanda yan uwana ƙauyawa suna can su wasu harkar social media ba. Shi sa muka yi ƙoƙarin muka cewa duk wasu tashoshi na gidajen rediyo na Kaduna da ake shirye-shirye na siyasa, mun tabbatar mun sai wasu awoyi ko kuma lokuta da kowane sati za a riƙa jin muna bayanin manufofin shi wannan takara namu, Dr. Bashir Yusuf Jamo, wanda kuma muke da yaƙini tsakanin da Allah, muna sa rai kuma Allah da wanda shine zai zama ɗan takarar gwamna na jam'iyyar mu ta APC idan Allah ya kai mu. A tun in bai an su kiraye kiraye ba, ai ba za a yi wannan ɗin ɗaya ba. Wannan a matsayina na yanzu ni ne zan riƙa magana da yawun Bashir Jamo da kuma yawun ainihin kamfen ɗinsu gaba ɗaya, DG Media. To kaga in ba an sa wannan kira ba, ai ba za a naɗa mukami yau nan ba. Mun kira wani consultant na kan yaɗa labarai wanda zai zo ya musu bayanai, a kuma tabbatar cewa an yi bayani da bidiyo su gani. Ni ma zan ba da lecture kan abubuwan da ya kamata a yi da kada a yi idan ana harka na jarida. Don haka mu ba baki ba ne a cikin wannan tsarin, mun daɗe muna wannan tsarin kuma mun san yadda ake domin a tabbatar cewa an kamata cewa ba ana adawa ba ne, jam'iyya ce guda ɗaya, jam'iyyar APC, amma doka ta ba da dama a cikin gida a irin wannan hamayya mu ga wane ne Allah zai ba kujerar nan, wanda kuma duk Allah ba shi za a dawo a raja, wanda mu muna da sa ran cewa in Allah da Dr. Bashir Jamo ne za a ba. Don haka duk wani surutu za a yi, su ma ina jawo hankalin su wanda suke tare da ɗan takara daban ba Dr. Bashir ba, su sani cewa faɗin na cikin gida ne, domin kada a yi wani abin da za a zo su abokan gaba na su jam'iyyu su ɗauka su ma su ga cewa sa wani. Don haka ina tabbatar mu za mu yi aiki mu cikin tsafta, amma me duk wanda ya ce maka kaza kaza, mu za mu jawo hankalin su to ba haka ake wani harkan ba. Don haka shi sa muka ce za mu musu ma lecture, za mu tara su mu koya musu cewa ga abubuwan da kamata ka yi, ba kuma kowane zagi za a maka ce za ka rama ba. Mu je mun san tsarin za mu yi, muna neman wani abu a hannun Allah ne, kuma mu mun san cewa Allah ne ke bada. Na farko da shi mai tausayi ne, kuma mai tauhidi ne, mai tawassuli da Allah subhanahu wataala ne. Duk wanda aka ce maka yana da tausayi, yana mai da al'amuran shi hannun Allah, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ai magana ta kare.
To, kiran ka ga 'ya'yan jam'iyyar APC?
Ga haske ya zo, ga wanda zai zo ya taimaki yan uwa da abokan arziki. To muna kira gare su cewa su zo a yi tahiyan Dr. Bashir Jamo. Kowa ya ga irin aikin da Malam Nasiru Ahmed El-Rufai ya yi, kowa ya gani. To idan ba an samu jajirtacce kamar Dr. Bashir Jamo ba, bayan za a ce kuma an ci gaba da wani abu da fara.